Wato mafi yawan zato, inna ba'da dhanni ithm, domin sashin zato zunubi ne. Wannan gaba ta wannan aya tana nuna mana cewa ba duk zato ba ne yake abin wato mara kyau. Akwai zato wanda yake mai kyau, amma mafi yawan zato abu ne mara kyau. Shi yasa malaman usulul fiqh suka ce a asali al-aslu shine zato shine ba hujja ba ne, ba a aiki da zato a asali, kuma ba a bin zato, ba a lura da zato wajen tabbatar da hukunce-hukuncen shari'a. To amma idan shari'a ta zo ta zartar da yin aiki da zato, to zato shine zamanto abin lura. Shi yasa wannan aya ta ce inna ba'd dhanni ala nahwi mujaba al-juz'iyya, kamar yadda malaman mantiki suke faɗa. Ma'ana ba dukkan zato ba ne mummuna ko zunubi, akwai zato wanda yake zunubi. Hausawa suna cewa zato zunubi ko da ya kasance gaskiya ne. To akwai zaton da ba zunubi ba ne ba. To amma dai Allah ya ce mafi yawan zato a nisance shi, domin wato sashin zato zunubi ne. Shi yasa ko da ake magana kwanakin nan ana ta zato zato, ana sashin hadisai zato ne wannan matsala, mutane da yawa ba sa bambance ma me ake cewa zato a usulul fiqhi, ko malaman fiqhu ko fuqaha'u ko malaman usulin sun ce zato ne suke nufi. Babu shakka a hadisai akwai hadisi wanda yake zato ne, to amma menene wajibi ne aiki da shi inda ya tabbata ya inganta zato ne. Zai iya yiwa marwayacin yayi kuskure ko yayi mantuwa ko bai tabbata ba a nafsul amr, wato a waqi'i annabi bai faɗa ba, to amma wajibi ne aiki da shi inda ya tabbata ya inganta ta hanyoyin da ake inganta hadisi. Saboda dalilai da yawa, daga ciki akwai sira uqala'iyya, siran masu hankali aiki da zato. Kuma ko a rayuwar mu ta yau da kullum muna aiki da zato, saboda inda ba aiki da zato da mutane sun fada cikin halaka, domin rayuwar mu gaba ɗaya ta ginne akan aiki da zato.